Ka kalli bidiyon nan idan kana shirye-shiryen siyan appointment, wato aiki na gwamnati. Da yawa daga cikinmu muna aikata wani kurakurai cewa wani zai same mu a ga wani aiki na gwamnati ne, amma za ka biya kuɗi dubu kaza, ko kuma wani ofishi ofisa na wani ɓangaren wani government department ya fito da list ko ya ce ga wasu position na aiki, amma duk mai so sai ya biya kuɗi kaza, sai ya biya kuɗi kaza. Wasu za ka iya samu idan ka biya ɗin za ka samu aikin, wasu kuma dabara ake a ci kuɗin mutane ta wannan hanya. To ka sani shi kansa ba da kuɗin domin siyan aiki laifi ne ƙarƙashin wata doka da ake cewa Corrupt Practices and Other Related Offences Act. Wannan doka muka duba misali ƙarƙashin sashe na 13 na wannan doka ta tsawatar ko ta hana biyan kuɗi domin neman irin waɗannan abubuwa. Sannan idan mutum kuma aka kama shi da laifin yin wannan, zai iya zaman gidan yari na tsawon shekara 7 ba tare da tara ba. Tsawon shekara 7. Saboda haka kai kanka da ka biya wannan kuɗi, ko da ku an cinye ba a baka kuɗin ba, to laifi ka aikata. Ba za ka ma iya zuwa kotu wai ka ce kotu ta bi maka kadi a kawo maka a dawo maka da kuɗin ka ba, saboda abin da kun ƙulla shi ta hanyar saɓawa doka ne, kuma duk wani abu da yake illegality aka yi shi, to shi ba kuma ka zo ka ce za ka nemi hakkinka a kai ba. Sai dai kuma duka shi ma wancan ɗin idan aka yi report aka gane cewa yana karɓan kuɗi domin ba wa wasu aiki, za a iya hukunta shi ƙarƙashin na sashe na 12. So wannan shine da sauran ma wasu dokoki da suka yi magana irin waɗannan ɓangare. Ya kamata mutane muna kula, muna gujewa irin waɗannan domin gujewa faɗawa wasu koma na shari'a da zai zo mu ji ba daɗi. Sunana Barista Bashir, sai mu haɗu a bidiyo na gaba, sai anjima.